Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da zama gagarumar matsala a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suka addabi garuruwa da ƙauyuka da yawan hare-hare da satar mutane domin neman kuɗin fansa da satar dabbobi da aikata kisan gilla da dai sauran miyagun laifuka. Wannan matsala, wadda aka kwashe shekara da shekaru ana fama da ita, tana ta yin illa ba wai ga sha'anin zamantakewa kaɗai ba, har ma da harkar noma. Kuma yanzu haka lamarin ya haddasa tsadar kayan abinci a kasuwanni. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana batun, ga kuma rahotonsa.
Ya zuwa yanzu dai matsalar tsaro ta raba manoma da dama da garuruwansu da gonakinsu a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Kuma hakan ya gurgunta harkar noma, a cewar Hamza Dahiru Inuwa, shugaban ƙungiyar matasan yankin karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina.
In ka duba da yawan gonakin da ake noma shekarun baya, yanzu ba a noma su. Da yawa mutane da suke noma buhu 1,000 hin 1,000 ma, yanzu ba yin wannan noma. Yankin Faskari ta yamma akwai garuruwan da yanzu haka kai a ce baka je guraren ba za ka iya zuwa wannan guraren ba, balle kama yi noma a guraren. Wanda yanzu tsawon shekara 5 kenan zuwa 6 mutanen da ke noma a wannan yankin gaskiya ba su samun damar zuwa su yi wannan noma.
To yanzu me ake ciki game da batun matakan tsaro a wannan yanki naku?
Gaskiya akwai matakai da ita gwamnatin jiha ta ɗauka, yake kuma aiki a kansu domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalai. Muna fatan Allah ya sa wannan tsari da ta ɗauka ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da ke damun mu a yankin magabaki ɗaya.
Yanzu haka dai an fara girbin kayan amfanin gona har sun fara shiga kasuwanni, amma kuma da farashi mai matuƙar tsada saɓanin yadda aka saba sayan su da arha a irin wannan lokaci na kaka a shekarun baya. Alhaji Shehu na Yaya, shugaban ɓangaren 'yan hatsi na kasuwar Ɗandume a jihar ta Katsina, ya yi ƙarin bayani.
Farashi dai ya sama na kayan gonan nan. Kamar daidai irin wannan, a bara masara tana 16,000 ne, 15,000, kuma bana sai ta ninka ta koma 35,000, 40,000. Waken suya ya zo, amma abin da ya zo da shi shi ma ya zo da tsada, 36,000 shi sabon. A bara yiwuwar haka 25,000 ne.
To me ka wannan hauhawar farashin kayan amfanin gona?
Akwai rashin ma noman ne kai, saboda daji bai zo, saboda matsalar tsaro, saboda tsakaninka da gari kilomita 2 sai a kame ka. Sai ka biya kuɗin fansa, kuɗin fansan kuma ila ma ba kama taɓa garin su ba za a ce ka ba da kuɗi.
Manjo Muhammadu Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya, wani mai sharhi kan al'amuran tsaro, yana ganin kamata ya yi a ɗauki tsararren mataki don magance matsalar ta 'yan bindiga da ke tarnaƙe harkar noma.
Wayannan gononi, musamman na jihohin da wannan abin ya fi kamari, kamata ya yi su zauna su yi taro na musamman tare da manya-manyan jami'an tsaro da ke jihohinsu domin a samu hanya ta bai ɗaya, dabara ta bai ɗaya yadda za a fito ma wannan sha'ani. Ta yaya za a fito mushi? Sau da yawa ana gani in fatattake yan bindiga a wannan jiha, sai su bullo wata jiha makwauciyar wannan jihar da aka fatattake su. Ita waccan jiha tana gani kamar an raba ta da wahala, to sun shigo wani jiha din kuma. To amma in sun zauna sun yi meeting, sun yi coordinating, ita wannan jihar da take makautaka da kowace jiha da aka fara fatattakan su, za a ga su ma sun shirya ma wa'annan mutane da za su shigo nasu jiha din. A hankali a hankali za ga an su a tsakiya, wato za ga suna surrender ko suna ajiye bindigogin su. A hankali a hankali ka ga an samu cin galaban wannan bana da suke.
Ko shakka babu akwai buƙatar ɗaura ɗamarar da ta dace don daƙile wannan matsala ta tsaro tun kafin ta kai ga daƙile harkar noma ɗungurungum a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga batun tsaro sai wanda ya shafi shari'a, inda gwamnatin jihar Kano a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.